Wato shugabar ƙaramar hukumar Fika, Chair Lady ake cewa ko? To, Chair Lady wanda ita ce shugabar ƙaramar hukumar Fika, Hajiya Halima Kyari Joda. Wannan baiwar Allah, wato ta zama mace mai kamar maza ko mace da ta fi maza. Wato ta yi kafa tarihi, ta kafa tarihi, ta yi abin da wato waninta bai yi ba cikin waɗanda suke da mukamai irin nata, ta yadda ta rushe gidajen baɗala, gidajen fitsara a cikin garin Galda, ta rushe su baki ɗayansu. Garin Galda ɗin nan matattara ce, ta zama wata mahaɗa ne, ta zama wani joint ne na 'yan iska da ɓata gari da ashararu, wasu ma daga wani nisan duniya suke tasowa su zo su kafa sansani a wannan garin na Galda, suna lalata tarbiyya, suna fito na fito da Allah. Wanda a matsayin jiha ta musulmi, wanda amma take ikirarin cewa tana kan tsarin shari'ar musulunci, don mu abin da muka sani, an yi declaring shari'ar musulunci tun lokacin Bukar, kuma ba rana ɗaya da aka taɓa fito aka ce an soke shari'ar nan. Saboda haka kenan kaga jiha ce da ake ikirarin cewa ana shari'ar musulunci, amma har waɗannan fitsararru suka samu wannan mafaka a garin Galda. Wannan matar kawai dare ɗaya ta diran musu, aka je aka rushe waɗannan gidaje na iskanci da fitsara, aka tarwatsa su. Ko shakka babu, wallahi dukkan wani musulmi ya yi farin ciki. Dukkan wani mai kishin addini, mai kishin Allah, mai kishin manzan Allah, mai kishin wannan al'ummar ya ji daɗi, ya ji sanyi a ransa, ya yi farin ciki. Sannan kuma wannan shi ya wajabta mana abinda ake cewa yabon gwani ya zama dole. Shi ya wajabta mana mu yi ma wannan baiwar Allah fatar alkhairi, kuma mu yi mata addu'a tun daga bakin mu har zuciyarmu cewa Allah ya saka mata da alheri, Allah ya saka mata a mizani, Allah ya tsare gabanta da bayanta, Allah ya kare ta, ya tsare ta daga sharrin masharranta da hassadar mahassada da fajircin fajirai da shaƙiyancin shaƙiyai. Allah ya tsare ta, ya kare ta. Allah ya sa tafiyar da take. Allah ya sa tafiyar da take. Ko shakka babu an jinjina mata. Kuma a satin da ya gabata, 'yan uwanmu almajirai masu harkar wa'azi da karantarwa daga dukkan ɓangarori, waɗanda suka fito daga ɗariƙa, da wanda suka fito daga Izala, da wanda suka fito daga Salafiya, da wanda suka fito daga tsangayu, an haɗu an kai mata ziyara ta girmamawa da kuma bangajiya da ƙarfafawa, kuma da tabbatar mata cewa lallai malamai mutanen Allah suna tare da ita, inda aka ƙara ƙarfafa mata gwiwa, aka yi mata nasihu, kuma ta yi farin ciki da haka, ta karɓi nasihun da aka mata. Tare da cewa malaman nan ba wai shawara ta yi da su ba, mu ma ganin abun kawai muka yi a midiya. Ni ba a kai wannan ziyarar da ni ba saboda ba na gari, amma da ina nan ina cikin na gaba-gaba. Kuma dama an gaya mata wannan zuwan ba na farko ba ne, za a sake komawa. Za mu kai mata kyauta ma ta girmamawa, wanda za ta ajiye ta a matsayin tarihi da za ta na tunawa. Duk sanda ta ga wannan za ta tuna da girmamawar da malamai mutanen Allah suka mata. Sannan dukkan 'yan uwanmu almajirai daga dukkan sassan wannan jihar, local government guda 17, na dukkan ɓangarori, a ɗinke muke, a haɗe muke. Mun yi waya, mun tuntuɓi juna, kowa ya yi farin ciki. Waɗanda suke nesa ba za su samu damar zuwa ba, sun so a ce ina ma a kusa suke su ma a je da su. Duk da cewa ba su iya takawa da ƙafafunsu ba, amma sun je da zukatansu. To saboda haka wannan shine mu in kai wa addini to kamar sai inda kuma ƙarfinmu ya ƙare. Ba za mu taɓa ɓoye addu'armu da fatar alkhairinmu a gare ka ba. Idan wani ya ji bai mar ba, to in ya isa shi ma ya fito ya yi. Kuma dama mu ba zaman kowa muke ba, ba kuma neman shiga muke a wajen kowa ba, mu cin gashin kanmu muke. Shi yasa duk abin da ya dace ba ma kallon dama da hagu, yinsa kawai muke. Shine bambancin mu da yaran wasu. Dan idan kai yaron wani ne, duk abin da za ka yi ko mai kyau da ya kaga dama da hagu, in kai yaya wani suke da wani, to in ne kaza wani ba zai jawo shi kaza kaza, in kaga zai jefa ka a matsala ko daidai ne sai ka fasa. To mu muna da cikakken yanci. Shi yasa duk wanda yake zaune da mu zaman haƙuri yake da mu. Yanzu ko gaba kake da ita, to sai ka ji mun yabe ta, sai dai kai haƙuri.
Kai ma ran da kai abin da za a yabe ka, za mu yabe ka, ba ruwanmu da ita. Ba za mu ce in mun yi za ta ji haushi ba. Saboda haka malamai mutanen Allah suna tare da ita kuma suna ƙarfafa ta. Kuma muna roƙon Allah ya ɗaukaka matsayinta, Allah ya sa ta fi haka. Wannan kuma abin da ta ba zai taɓa tafiya a banza ba. Shi yasa na ce wallahi tallahi wannan abin da ta yi ta burge mu, muka ji daɗi a ranmu, muka ji sanyi a zukatanmu, muka yi farin ciki. Wallahi inda wata takara ta tsaya za ta yi kamfen, wallahi azimu bashi take bin mu, sai mun hau kan mimbarin kamfen ɗinta mun ce jama'a su zaɓe ta. Kuma ba la na kafu billahi laumata la'im, ba za mu ji tsoron zargin mai zargi ba kan haka. Mu mun san me yasa muka yi. Mu abin da yanzu fa muke nema, wane ne wanda zai zo ya taimaki addini? Wane ne wanda zai zo ya tsamo wannan al'ummar daga farmakin da ake kai mata ta ko'ina? Ake kai mata farmaki a tarbiyyarta da tunaninta da addininta. Duk wanda zai zo ya taimake ta ya tsamo ta, wallahi shine namu, daga kowace jam'iyya ya fito. Mu dama mun ce ba mu da jam'iyya. Kuma yin jam'iyya a irin yadda ake yin ta a mahangar 'yan siyasa muka ce haramun ce. Ba mu da jam'iyya. Mu gwaninmu shine wanda yake al'umma ce a gabansa da kuma addininsa kafin al'umma. Wannan mu shine gwaninmu. Duk wanda muka shanshano kamshin addini zai amfana da shi, al'umma za ta amfana da shi, wallahi shine gwaninmu. Ko duk mutane suna kinsa, mu shine namu. Duk wanda kuma muka gano shedani ne, a sharari ne, ko duk al'umma tana tare da shi, mu ba ruwanmu da shi. Saboda haka ba abin da muke nema a wajen kowa, mu Allah ya mana komai. Ba wai gwagwarmaya muke da lomar da za mu kai bakinmu ba, ba gwagwarmaya muke da neman abin da za mu ci ba. Allah ya rufa mana asiri. Saboda haka wane ne wanda zai zo ya taimaki al'umma? Wane ne wanda zai zo ya tallafa wa al'umma? Wannan shine a gabanmu. Shi yasa muke da cikakken yanci mu faɗi albarkacin bakinmu. Wanda duk yayi wa Allah ya mana, sai mun yaba masa. Wanda ya taɓa Allah ya taɓa mu, sai mun taɓa shi. To wannan baiwar Allah ta yi rawar gani, ta yi abin da ya dace, dan a tunaninmu bai taɓa ɗarsuwa za ta iya wannan abun ba. Wallahi ba mu taɓa tunani ba, sai gashi ta zo ta yi. To saboda haka lalle ko shakka babu ta cancanci a ƙarfafa ta, ta cancanci a mata addu'a da fatar alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yawaita mana irinta. Kuma ya kamata a ce in an san da wasu ire-irenta masu zuciya da manufa irin tata, to irin waɗannan su suka dace a ta zaƙulo su ana ba su mukamai, wanda suke kai kuma a tabbatar da su. To wannan shine abin da ya kamata, shi ya nuna ana yi ne don al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimaki masu taimakon addininsa. Kuma ku sani cewa ko da mai sunan mai tai, kun san 'yan siyasa makirai ne. Yanzu wani sai ya ce ai don siyasa ta, to ko dan me ta yi, mu abin da ta yin muke kalla, kai ka zo kai da sunan siyasar ba. Kun san har Yariman Bakura akwai 'yan iskan da suke zagin sa, sai a ce ai ya mai da addini siyasa. Kai dan ubanka ka zo ka mai da addinin siyasa ba, ka zo ka mai da siyasar addini. Wallahi tallahi Yariman Bakuran nan sai ka ga wani tiƙeƙen jahili yana zaune yana zagin sa, ce ai ya mai da addini siyasa, ya yi menene, ya yi kai ka zo ka mai da addinin siyasa mana. Mu yanzu in yan siyasa za su zo su koma siyasar addini, ai haka muke so. Ka zo kai taiwa addini aiki da sunan kana yin siyasa ne don jama'a su soka. To dama me muke so sama da addinin? A yo muka zaɓe ka saboda duniya ma, duniyar banza da za a tafi a batta, balle addinin da Allah ya halicce mu dan shi. Yanzu ka zo kana ta gina masallatai kace da su za ka yi kamfen, mu ba ka yi mana abin da muke so ba. Ka zo kana gina islamiyya da sunan za ka zo ka rushe gidan karuwai da sunan cewa mu so ka mu ƙaunace ka, to dama me za ka mana? A irin wannan siyasar mu muke so a zo a yi. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya taimake ta, Allah ta'ala ya shiga lamarinta, Allah tabaraka wa ta'ala ya saka mata da alkhairi.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam.